Alaƙa da tashar Waru da TV24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Cire tallafin man fetur a Najeriya ya haifar da tashin farashi a Jamhuriyar Benin. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waro da TV24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Farashin man fetur ya ninka kusan sau biyu a wuraren da ake siyar da mai a Jamhuriyar Benin mai makwabtaka da Najeriya. Wannan ya faru ne sakamakon cire tallafin man a Najeriya, inda hakan ya haifar da tsadar sufuri. Wani ɗan jarida da ke yammacin ta ƙasar Afirka, Suleiman Soji, ya faɗa wa BBC cewa farashin ya tashi daga sefa 450 zuwa sefa 700 ko ma sefa 800. Dama ana satar shiga da man fetur daga Najeriya zuwa ƙasar ta Benin, inda yawanci ake siyar da shi a kasuwar bumburutu a sassan ƙasar daban-daban. Man na smogal, wanda mutane ke kiransa fayo, ma'ana ba na ainihi ba da harshen ƙasar Gon, ya fi arha kan wanda ake siyar da shi a gidajen mai sefa 650. Ana siyar da man a Najeriya a farashi kusan rabi da na ƙasashen makwabtanta. Wannan yasa ake satar fitar da man daga Najeriya zuwa waɗannan ƙasashe, inda ake siyar da shi a kasuwar bayan fage bumburutu wanda yawancin jama'a suke siye. Kusan a iya cewa jama'a ba sa siyan mai a gidajen mai a yawancin waɗannan ƙasashe makwabtan Najeriya, saboda wanda ake sata daga Najeriya ake shigar da shi waɗannan ƙasashe ya fi sauƙi. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta ce za ta fara yajin aiki daga ranar Laraban nan 7 ga watan Yuni. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero shine ya sanar da hakan bayan wani taron gaggawa da suka yi da shugabannin ƙungiyar yau a Abuja. Gwamnati na da wa'adi, musamman ma kamfanin mai na NNPC, daga nan zuwa ranar Laraba mai zuwa. Idan ba haka ba, za su shiga yajin aiki na sai abin da hali yayi da kuma zanga-zanga a faɗin ƙasar. Dama a yau shugabannin suka kira taro na gaggawa da bayyana matakin da za su ɗauka, bayan da shugaban ƙasar ya furta cewa ƙasar ta janye tallafin mai. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a ko da yaushe.